Ce aka aiko cewa menene ɗariƙa ko mecece ɗariƙa. To wannan tambaya ta yi ma'ana sosai, kuma haka ya kamata a ringa tambayar 'yan ɗariƙa mecece ɗariƙa. Ɗan izala a tambaye shi mecece izala, ɗan shi'a a tambaye shi mecece shi'a. Ma'ana kowa a bashi haƙƙinsa. Dan ka tambayi ɗan izala mecece ɗariƙa, zai baka labarin wani abu da ya karanta ne a littattafan waɗansu mutane can. Haka ɗan shi'a in ka tambaye shi mecece ɗariƙa, ba lallai ya faɗa maka abin da yake shine daidai ba. Haka in ka tambayi ɗan izala mecece shi'a, zai iya masa rashin adalci. To alhamdulillah, wannan tambaya tambaya ce mai kyau. Ita ɗariƙa, kamar yadda kowa ya sani, idan a lugga ne, idan aka ce ɗariƙa ana nufin hanya.
Wannan fa sai sun fi surutu a wajen.
Ita kuma da abin da aka ce hanya, ana nufin hanyar da mutum zai bi ta kai shi zuwa wani guri. To ita ɗariƙa hanya ce da za ta kai ka zuwa samun yardar Allah Tabaraka wa ta'ala da samun kusanci da manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wayanda suka yi ƙoƙari a cikin lamarinmu, lallai haƙiƙa tabbas za mu shiryatar da su zuwa hanyoyinmu. Wa inna Allaha lama'al muhsinina. Naka ita ɗariƙa tana da asali. Ɗariƙoƙin suna da yawa, amma a taƙaice ɗariƙu mafi yawanci suna bin tafarkin hanya ta sufaye ne. Su kuma sufaye waɗansu bayan Allah ne wanda suka samo asali tun zamanin manzon Allah. Daga cikin malamai suka ce sun samo asali ne daga Ahlus suffa. Wayannan sahabban na manzon Allah da suke zaune kullum a gurin manzon Allah, ba sa sana'a, ba sa zuwa ko ina, kullum suna tare da annabi, suna zikirin Allah, suna jiran idan an ce za a tafi yaƙi kawai su fita a je a buga. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa manzo Allah wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Wasu malaman suka ce wa'annan su ne asalin ahli sufa, daga nan aka samu sufanci. Wasu kuma suka ce daga safa'i ne, daga tsarkaka, ma'ana hanyoyin da ake bi wajen tsarkake rai. A taƙaice dai su wayannan sufaye ta hanyar su ne ake samun ɗariƙu. Ɗariƙun nan kuma suna da yawa, kuma dukkansu gaba ɗaya manufarsu ɗaya ce, shine tsarkake zuciya da tsarkake ruhi da kuma bin hanyar da za a bi a samu kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar yawan zikirin Allah da yawan salati ga manzon Allah da ta hanyar karanta alƙur'ani da sauran hanyoyi da ake bi domin gyara zuciya. Ɗariƙun akwai ɗariƙu irin su ƙadiriyya, Tijjaniya, hallutiya, halwatiya da sauran ɗariƙu daban-daban. Kowane shehi da gwargwadon irin wato hanyoyin da ya bi ya samu tashi ɗariƙar. Wasu ɗariƙun za ga suna da sassala, an wane, an wane, an wane, har zuwa kan Sayyidina Ali, har zuwa kan sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mafi yawancin suna intisabi ne zuwa ga Imam Aliyu karamallahu wajahu, shi kuma zuwa ga almajirinsa Hassan al-Basri, shi kuma zuwa ga Habib al-Ajami, zuwa ga Dawud al-Da'i, zuwa Ma'ruf al-Karkhi, har zuwa kan su Sayyidi Junaidu wanda ake ce mishi Sayyidu Da'ifatu Sufiya.
Amin.
To haka abubuwan suka yi tafiya har zuwa kuma kan irin su ɗariƙar Tijaniya tamu, wadda ita tana da intisabi ne kai tsaye daga Shehu Tijjani zuwa ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzala ne ya bashi kai tsaye, ba a mafarki ba, a fili a bayyane, wanda ake istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100 da safe kenan. Da yamma ma a istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, duka da neman yardar Allah. Sannan ayi wazifa istighfari 30, salatul fati 50, la ilaha illallah 100, ayi jawhara kafa 12, duka da neman yardar Allah. A cikin dariƙa tun daga farkon ta ƙarshen ta ba inda ake ambatan Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ko wani shehi. Duk gaba ɗaya ana yi ne wato ainihin zikirin Allah don neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan a taƙaice shine abin da ake kira ɗariƙa. Kuma ɗariƙun suna da yawa, kuma duka ana yin su ne don tsarkake rai da tsarkake zuciya. Muna fata Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Sai tambaya ta biyu, ita kuma ana magana ne akan wane ne Musa Samiri. Musa Samiri, kamar da muka ji a cikin wannan sura ta Bakara da muke karantawa, shine wannan Musan da Jibrilu ya rene shi, wanda ya taso ya zama cikakken fasiki fajiri, wanda a cikin suratul Taha Allah ya ba mu labari lokacin da Annabi Musa ya dawo daga miƙati ya tarar da Mutanensa bani Isra'ila wasu daga cikinsu sun karkata suna bautar ɗan maraƙi. Amma ya kama ɗan uwansa Annabi Haruna yana cewa me yasa ka bar su? A ƙarshe Annabi Haruna ya gaya masa cewa inni khashitu an taqula farakta baina bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Annabi Musa tambayi Musa, amma khadbuka ya Samiri? Qala basurtu bima lam yabsuru bihi fa qabadtu qabdatan min athari rasuli fa nabastuha. An ga ce Musa Samiri lokacin da Jibril ya zo tafiya miƙati tare da Annabi Musa, to Jibril ya zo da siffa wanda ya hau kan doki. To duk inda dokin ya taka sai gurin ya rayu. To sai Musa Samiri ya gane cewa lallai in aka ɗauki wannan ƙasar za ta yi wani amfani. Ya ɗauki wannan ƙasa ya kwaɓa ɗan maraƙi da ita, shine ya suranta ta yi musu gunki. To shine yake gaya wa mutanen Annabi Musa bayan tafiya Annabi Musa, yake cewa haza ilahu kuma ilahu Musa fa nasi. Wannan Musa, wannan ɗan maraƙin da na suranta muku shine ubangijin ku kuma shine Annabi Musa yake bautawa. Dan haka suka ci gaba da bautar ɗan maraƙi. Wannan Musa Samiri to shine wanda ya aikata wannan babban aiki, wanda shine wani mawaƙi yake cewa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa allazi rabbahu fir'aunun mursalu. Musan da Fir'auna ya rena ya zama mursali, annabin Allah wanda yake kawo wahayi zuwa ga bayin Allah. Shi kuma Musan da Jibrilu ya rena shi kuma ya zama babban kafiri. Allah kiyaye mu.
Amin.
Saboda haka wannan a taƙaice shine Musa Samiri. A yau za mu tashi a cikin suratul Baqara har yanzu, inda Allah yake gaya mana wa izibtala Ibrahim rabbuhu. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والآكفين أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min zurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin-nasi wa amnan wa takhadhu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira bayti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa manzon Allah ka ambata musu iziftala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, lokacin da wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabci Annabi Ibrahimu da wasu kalmomi, fa'atammahunna, Annabi Ibrahim ya cika su. Qala, sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imaman, lallai ni zan sanya ka ka zama shugaba, jagora na addini. Ƙala, Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, wannan shugabancin da jagorancin da zaka ban na addini da jagorancin mutanen kirki, wa min zurriyati, ina roƙo ka sanya shi a cikin zuriyata. Ƙala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la yanalu ahadiyaz zalimin, alƙawarina na wannan shugabancin ba zai samu waɗanda suke azzalumai kafirai daga cikin wato ‘ya'yanka ba. Annabi Ibrahim kamar yadda aka sani shi ne ake masa kirari da ake cewa Abul Anbiya'i, ma'ana baban annabawa. Saboda shi ya haifi Annabi Ismail, shi ya haifi Annabi Ishaq. Sannan shi kuma Annabi Ismail Ta tsatsansa ne aka samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine wanda a wata aya can Suratu Safati, wato wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake mashi umarni ya yanka shi, wa fadainahu bi zibhin azim. Allah kuma ya fanshi Annabi Isma'il da abin yanka mai girma, wanda aka ce rago aka kawo mashi da gidan aljanna. Shi yasa Annabi zaka ji ya cewa ana Ibnu zabihaini, ni ne dan waɗanda aka so a yanka guda biyu, ma'ana Annabi Isma'il da kuma mahaifinsa Abdullahi. Don shi ma mahaifinsa Abdullahi, babansa ya yi alkawari, ya yi bakance tsakaninsa da Allah cewa idan Allah ya ba shi ‘ya'ya guda 10, to zai yanka na cikon 10 saboda taƙarrubi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da Allah ya ba shi ‘ya'yan na cikon 10, sai zama shine Sayyidina Abdullahi, mahaifin manzon Allah. Sai kuma Allah ya jarabce shi ba ɗan da yake so kamar wannan ɗan, wato na cikon 10. Saboda haka sai ya gaya wa mutane cewa to gashi alƙawarin zai yanka shi, ya za a yi kenan? To shine malamai na wannan lokacin suka ce tunda ka yi alƙawari tsakaninka da Allah, dole ne sai ka yi. Amma mafita shine ka yi ƙuri'a, ka sa ɗanka, ka sa raƙumi ɗaya. Idan raƙumi ya rinjayi ɗanka, shikenan sai a yanka raƙumin, shikenan ba sai ka yanka ɗanka ba. Da aka sa raƙumi ɗaya, aka sa Abdullahi, sai ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi. Ya dawo, ya za a yi? Ni fa wannan ɗan ina son shi, ba zan iya yanka shi ba. Suka ce ka ƙara raƙumi tara ya zama 10. Aka sa raƙumi tara, aka sa Abdullahi. Ƙuri'a ta ƙara komawa kan Abdullahi. Ya ƙara cewa ba zai iya yanka Abdullahi ba. Aka ce ƙara 10. Ya sa raƙumi 20, ga Sayyidina Abdullahi alaihi salam. Shi ma dai ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi. Aka ringa ƙara goma goma har sai da ya kai raƙuma 100. Sannan sai ƙuri'a ta faɗa kan raƙuma 100. To suka ce to shikenan, in ka yanka wa'annan raƙuman, shikenan ka fanshi ɗanka Abdullahi. To shi da musulunci ya zo sai ya tabbatar da cewa idan mutum ya kashe rai, fansar rai shine raƙumi guda 100. To a taƙaice Annabi Ibrahim shine kaka ga Annabi Muhammadu, sannan kuma shine uba ga Annabi Ismail, shine kuma uba ga Annabi Ishaq, shi kuma Ishaq shine uba ga Annabi Yaqub, Yaqub kuma uba ga Annabi Yusuf da wannan ƴan uwan nashi guda 11. Da haka Annabi Ibrahim shine aka ce ɗan Tarahu, sunan mahaifinsa kenan. Bina Azaru, bina Nahuru, bina Sharuhu, bina Arbu, bina Falihu, haka da ya tafi wato nasabarsa har zuwa kan Idrisu, har zuwa kan Annabi Nuhu, har zuwa kan Sayyidina Adamu ala nabina alaihi salatu wassalam. Da wannan idan muka kula za mu ga a can cikin wata sura Allah yana gaya mana wa iz qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnamana aliha. To wannan Azar din ba shi ya haifi Annabi Ibrahim ba. Saboda me? Nasabar manzon Allah mai tsarki ce tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a taɓa samun mushriki ko mai bautar gumaka ba. Sannan ba a taɓa samun wanda suka yi zina a cikin tsatsan Sayyidina Rasulullahi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka shi Azarin ɗan uwan mahaifin Annabi Ibrahim ne. Shine wanda yake bautar gumaka, wanda suke ta bugawa tsakanin shi da Annabi Ibrahim. Amma shi mahaifin Annabi Ibrahim da ya haife shi mutumin kirki ne. Da haka da shi wannan Annabi Ibrahim ɗin sai zama Allah ya jarraba shi da wasu abubuwa. Shine malamai suka ce an jarraba shi da ya aikata wasu abubuwa guda 10. Da gaske aka ce shine aka fara yin umarni da ya aski, ya aske gashin bakin shi. Shi aka ba shi, shine aka fara ba umarni ya ainihin wato gashi, ya aske gashin hammatan shi. Shi aka ba umarni ya aske gashin gaban shi. Shi aka ba umarni ya kurkurar baki. Shi aka ba umarni da irin da shaƙa ruwa. Shi aka ba umarni da yanke farce. Shi aka ba umarni da ainihin wato yin tsarki da ruwa. Shi aka ba umarni da yin shayi. A baya kafin zuwa Annabi Ibrahim duk wannan abubuwan gaba ɗaya ba a yin su. Da kuma Allah ya mishi wannan umarnin gaba ɗaya, fa atammahun, sai kuma duka ya cika su ɗaya bayan ɗaya, kowanne sai da ya aikata shi. Annabi Ibrahim an ce shine wanda ya fara ganin furfura a kansa. Kafin Annabi Ibrahim, mutum duk tsufan da zai har ya koma ga Allah, wato gashinsa baƙi ne har ya koma ga Allah. An ce lokacin da ya fara ganin farin gashi a kansa sai yake tambaya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mishi wannan ita ce nutsuwa. Sai ya roki Allah, Allah ka ƙara min wata nutsuwa. Na haka idan furfura ta zo mutum, to ana sa ran zai zama ya zama mai hankali.
Wanda yake mai nutsuwa. Ina fata ana ganewa. To shine bayan Allah ya jarabe shi da wa'annan abubuwa guda 10, a ciki har da yin aswaki da kurkurar baki da shaƙa ruwa da yanke farce da aske gashin gaba da aske gashin hammata da ainihin shayi, fa atamun ya cika su, ƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to inni ja'iluka lin-nasi imama, zan sa ka zama kai ne shugaba, kai ne jagora a cikin addinin Allah, a cikin mutane gaba ɗaya. To al'ada ta ɗan adam, duk lokacin da wani alkhairi ya same shi, to yana son wannan alkhairin ya samu ƴaƴan shi da zuri'ar shi. Sai ce, to Allah, ina roƙonka wannan shugabanci ka sa shi ya zama a zuri'ata gaba ɗaya, wannan shugabancin ya tabbata. Ƙala, sai Allah ce, la yanalu ahdiyaz zalimin, alƙawarina ba zai samu waɗanda suke azzalumai daga cikin ƴaƴanka ba. Daga cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim, idan muka kula, mun ce akwai Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine wanda ya haifi Bani Isra'ila. Su kuma Bani Isra'ila nan su ne wanda suka dinga kashe annabawa. Dan haka wannan kisan suka yi annabawa sun zama azzalumai. To alƙawarin da Allah ya na shugabanci zai same su ba zai samu shugabancin nan ta wanda suke azzalumai daga cikin su ba. Shi yasa da Allah ya tashi kawo shugaba na halitta gaba ɗaya, sai Allah ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim, sai ya faɗa kan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai zama Annabi Ibrahim ya samu ɗa a cikin tsatsansa, shine ya zama shugaban halittar Allah gaba ɗaya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan addu'a da yayi Allah ya karɓa. Shi yasa Annabi Muhammadu a cikin hadisi yake cewa ana da'awatu Ibrahimu, ni ne addu'an nan ta Annabi Ibrahim. Allah ya ci gaba ya ce wa izza annal baita masabatan linnasi. Ku tuna lokacin da muka sanya ɗakin Ka'aba ya zama shine gurin da mutane suke zuwa don aikin hajji su samu lada a gurin Allah. Wa amnan, sannan ya zama guri ne na aminci. Duk wanda ya shiga Ka'aba, wato ba a yaƙi a cikin Ka'aba. Sannan ba a wato ko da ramuwa. Idan mutum ya shiga wato Ka'aba, ya shiga guri mai alfarma. An ce ko da mutum zai ga wanda ya kashe mahaifinsa, ba yanda zai da shi, sai dai ya haƙura. To Allah ce mu ne muka sa Ka'aba ta zama gurin aminci, kuma har yanzu haka take gurin aminci ne. Allah ce wa takhizu min maqam Ibrahim musalla. Ku riƙi, ya ku mutane, maqam Ibrahim, ma'ana gurin nan da Annabi Ibrahim ya tsaya lokacin da yake gina ɗakin Allah, to ku riƙi wannan ya zama gurin sallah. Shi yasa za ga duk mutumin da ya je umara ko je aikin haji, idan ka je kai ɗawafin nan guda bakwai, to ana son ka dawo daidai saitin maƙamin Ibrahim, sai ka tsaya kai sallah nafila raka'a biyu, saboda umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ahidna ila Ibrahima, mun yi alƙawari zuwa Annabi Ibrahim wa Isma'ila, da Annabi Isma'il kakan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ma'ana mun umarce su an ɗahira baitiya, ku tsarkake min ɗaki na daga bautar gumaka. Duk wani abu wanda yake mara kyau, ku tsarkake ɗaki na daga shi. Litta'ifina, ya zama masu ɗawafi ne za su zo suna ɗawafi don neman yardar Allah, don neman kusanci da Allah. Wal akifina, da masu yin itikafi, ma'ana masu zama a cikin masallaci don ibadar Allah. War ruka'i sujud, da kuma masu yin ruku'u, masu yin sujada ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda kuma Annabi Ibrahim ya yi wannan aiki kuma ya cika wannan alƙawari, da shi da ɗansa Annabi Ismail aka suka haɗu suka dinga gina Ka'aba. Ita Ka'aba gini ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mala'iku suka yi, wanda Ka'aba tana nan tun zamanin Annabi Adamu, aka ce shi ya fara gina ta bayan ginin mala'iku. Sannan Annabi Ibrahim ya sake jaddada gina ta. Haka duk wasu bayan Allah na ƙwarai, Annabi Nuhu shi ma ya gina ta, domin gurin da ake bautar Allah. Sannan an ce saitin Ka'aba, idan ka tafi har zuwa sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, tana saitin Baitul Ma'mur, wani ɗaki da ake rayawa da ibada, wanda Manzo Allah sallama lokacin da yayi Isra'i yake ba mu labarin ya ji ya tarar da mala'iku 70,000 kullum suna ɗawafi a wannan ɗaki na Baitul Ma'mur. Idan suka tafi, ba za su sake dawowa ba kuma zuwa ranar kiyama. Washe gari wa'insu ne, washe gari wa'insu ne, kullum ba a maimaitawa. Shi sa Allah ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Da haka wannan ɗaki na Allah, to shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni Annabi Ibrahim da ɗansa su tsarkake shi daga masu bautar gumaka, kuma sun tsarkake, sun cika wannan alƙawari. Bayan tafiyar su zamani bayan zamani, to sai kuma aka samu waɗansu suka dawo suka ci gaba da bautar gumaka.
A cikin ɗakin Ka'aba, wanda kuma Annabi Muhammadu shi ma ya zama daga cikin wanda suka tsarkake ɗakin Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarni ga kakansa, shi ma ya cika wannan umarni, ya rusa gumaka, ya fitar da su daga ciki, ya zama abin da ake sai bautawa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce:
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات. رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah ya ce wa iza qala Ibrahim rabbi ja'al hadha balada aminan warzuq ahlahu hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila azabin nar wa bisal masir. Wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'il ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iza qala Ibrahim, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, ma'ana yake addu'a yana cewa rabbi ja'al haza balada amina, Allah ka sanya wannan gari na Makka ya zama gari ne amintacce. Annabi Ibrahim daga cikin wayancan abubuwa da Allah ya jarabce shi ya cika shine yin hijira, ya baro can inda yake Sham ya dawo Ka'aba lokacin da wato za a haifi ɗansa Annabi Ismail, to shine ya hijira daga can sai ya dawo nan. To wannan ma yana daga cikin jarrabawa, a ce ka bar inda ka saba, inda ka sani, ka tafi inda baka saba ba, inda baka sani ba. To amma kuma al'ada ce ta bayan Allah mutanen kirki yin hijira. Shi yasa za mu ga Annabi Muhammadu shi ma ya yi hijira, ya bar inda aka haife shi ya dawo Madina. To bayan da ya zo wannan gari sai yake addu'a, Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa addu'arsa, ya zama gari ne amintacce wanda ba a zubar da jini a cikinsa. Sannan addu'a ta biyu ya ce warzuq ahlahu minas samarati, Allah ka azurta ahalin wannan gari daga 'ya'yan itatuwa. Domin Maka duk wanda ya je ya sani gari ne wanda za ga mai duwatsu, ba su da yabanya, ba su da gurin noma, ba sa samun ruwa isasshen da zai iya wadatar su noma. Amma albarkacin wannan addu'a ta Annabi Ibrahim, abin da zai baka mamaki, duk wani kayan marmari da ka sani a duniya da ma wanda baka sani ba, idan ka je sai ka gan shi a Maka an kai shi. Sannan Allah ya kawo ma wato fasahohi na zamani ta yadda a yanzu ma su ma suna iya nomawa. Abin da zai baka mamaki, idan ka je Maka, idan aka kawo maka ayaba irin tasu, da lemo irin nasu, da dabino irin nasu, kai da ka gani ka san ba irin na garinku ba ne. Za ka ga kawai suna suka haɗa, amma da ka gansu za gansu wasu irin masu kyau kamar na roba, kamar irin abin da Allah ke gaya mana a cikin aljanna ko wa utubihi mutashabiha. Za ka ga dai gashi abu kamar irin na garinku, amma an ka ci sai ka ji wannan ba irin na garinku ba ne. Wannan addu'a ce ta Annabi Ibrahim wanda Allah ya karɓa mishi. Saboda haka wani zaka mai samarati sai mana mana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda suka imani daga cikin su suka imani da ranar lahira. Qala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man kafara, duk wanda ya kafirci, fa umatihu qalilan, zan ji yadda shi daɗi kaɗan, sun ma'aqarruhu ila azabin nar, sannan zan tura shi zuwa wato azaba ta wuta.
Wanda ba zai samu sassauci a cikinta ba. Wa bi'sal masir, tir da makoma idan ta zama wato mafita, idan ta zama wuta. Wa iz yarfa'u Ibrahim alqawaida, ka ambata musu ya Rasulullahi lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗaga foundation na ginin Ka'aba, shine ya fara assasa ginin bangon Ka'aba, min albaiti, daga wannan ɗaki na Allah, wa Isma'il, tare da ɗansa Annabi Isma'il. Ya ƙula ne gaba ɗaya su biyun suka faɗa bayan sun kammala aikin, suka ce: "Rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana wannan gini da muka yi da wannan aiki da muka yi, innaka antas sami'u, domin haƙiƙa kai mai ji ne, al'alimu, kuma Allah kai masani ne da irin ayyukanmu." To a nan idan muka duba za mu ga Annabi Ibrahim ala nabina alaihi salatu wassalam, duk wannan aiki da yake yana tare da ɗansa Annabi Ismail. Wannan ishara ce akan gare mu gaba ɗaya. Duk lokacin da za ka aikata wani aiki na alkhairi, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka jawo ‘ya'yanka a cikin wannan aikin alkhairin. Duk lokacin da kake da ‘ya'ya ko almajirai ko kuma yara a shagonka wanda suke a ƙarƙashinka, to ya kamata duk abin da za ka yi na alkhairi ka yi ƙoƙari ka yi tare da su. Domin wannan shine al'ada ta mutanen kirki, domin Annabi Ibrahim ga abin da ya yi an gani. Sannan abu na biyu, Annabi Ibrahim idan muka kula za mu ga da Yahudawa da Nasarawa duka suna ƙoƙarin intisabi zuwa gare shi. Su Nasara suna cewa Annabi Ibrahim wato yana goyon bayan su, mana addinin su yake bi. Yahudawa suka ce su ma Annabi Ibrahim su ma nasu ne. Sannan mutanen Makka mushrikai su ma suna intisabi da cewa Annabi Ibrahim nasu ne. Me yasa suke faɗa haka? Saboda mafi yawanci da abin da Larabawan Maka suke mushrikai, wasu abubuwan da yawa yana da nasaba da wato addinin Annabi Ibrahim. Shi yasa za mu ga da manzon Allah ya zo sai yake cewa wato ni ina bin addinin kakana ne Annabi Ibrahim. Sannan kuma za mu ga abubuwa da yawa da Larabawa suke yi, maza Allah bai canza su a kai ba, duk da addini ya zo na musulunci amma ya bar su akan wa'insu abubuwa. Misali, ɗawafi da ake a Ka'aba, yanda ake yin ɗawafin kafin zuwan manzon Allah yanzu ma haka ake yi. Bambancin shine a da ana yin abubuwa ne wanda ba su dace ba, ana yin ɗawafi tsirara, maza da mata, ana yin shirka, ana bautar gumaka. To sai aka cire wannan yin tsirara, aka cire wannan gumakan, amma zagayen ɗakin yanda suke yi haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce manzon Allah ya ci gaba da yi. Abu na biyu, da manzon Allah ya zo ya tarar da idan mutum ya mutu tun a zamanin jahiliya kafin musulunci ya bayyana, yanda ake yin kabari haka annabi ya sa aka ci gaba da yin wannan kabarin, ba a canza ba. Ana yin shakku, ana yin lahadu, illa dai gyare-gyare da addinin musulunci ya kawo. Sannan abu na uku, idan mutum ya mutu, yanda suke yin likafani a sa farin kyalle a wato ainihin yi wa mutum likafani, to su ma suna yi. Da Annabi Muhammadu ya zo bai canza ya ce a sa baƙin kyalle ko a yi kaza kaza ba, saboda wasu abubuwan da yawa akwai alamun wato addinin Annabi Ibrahim a ciki, sai aka cakuɗa shi da shirka. Da haka da manzon Allah ya zo sai ya tsame dukkan abubuwan da suke na shirka wanda Annabi Ibrahim bai yi ba, bai yi umarni a yi ba, sai ya fitar da shi daga cikin addinin. Abin da ake kuma na Annabi Ibrahim wanda ya yi shi kuma sai Annabi Muhammadu sai ya ɗora a kai. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wattaba'u millata Ibrahim, wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq, a can kissa ta Annabi Yusuf. To manzon Allah ma shi ma Allah ya ce mishi ka bi wato tafarkin kakanka Annabi Ibrahim. Naka Annabi Ibrahim ya yi addu'a kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa addu'a shi. Bayan sun gama wannan aiki suka ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Suka ce rabbana waj'alna muslimaini laka. Ya Ubangiji, ka sanya mu zama masu miƙa wuya zuwa gare ka, ma'ana mu zama musulmai. Wa min zuriyatina, sannan daga cikin zuriyan mu ummatan muslimatan laka, a samu wasu al'umma, wasu jama'a wanda za su zama masu miƙa wuya zuwa gare ka. Saboda a can a baya kun san ya roƙi Allah ya zama zuri'a shi gaba ɗaya Su samu shugabanci na addini, su zama mutanen kirki. Allah ce tashi na zuri'ata ko zuri'an mu da ni da ɗana Ismail su zama musulmatan laka, musulmi masu miƙa wuya zuwa gare ka. Wa arina manasikana, Allah muna son ka nuna mana, ka sanar da mu wato shari'ar mu da kuma inda za mu bauta maka. Wa tub alaina, sannan Allah ka karɓi tuban mu, innaka antat tawwabur rahim, domin Allah kai ne mai karɓar tuba kuma Allah kai ne mai jin kai ga bayinka. Wannan Annabi Ibrahim sun roƙi wannan da shi da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, kuma Allah ya karɓa musu wannan addu'a. Sai suka ci gaba da addu'a kuma suka ce rabbana wa ba'as fihim. Na'am.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ci gaba da yin addu'a kamar da Allah ke faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kamar da na faɗa a baya, Yahudawa sun ce Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara sun ce Annabi Ibrahim nasu ne, mushrikan Maka su ma suka ce Annabi Ibrahim nasu ne. Sai Allah ya musu raddi ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, baya addinin Yahudanci. Annabi Ibrahim ba Nasare ba ne, baya addinin Kiristanci. Walakin kana hanifan musliman, shi Annabi Ibrahim musulmi ne, ya karkace da dukkan wani addini wanda ba na Allah ba. Wa ma kana minal mushrikina, sannan kuma shi ba mushriki ba ne irin mutanen Makka da suke bautar gumaka. Kaga Allah ya sallame su gaba ɗaya. To sai ya dawo yake ba mu labari. Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a. Ya ce rabbana Ubangijinmu wa ba'ath fihim rasulan minhum. Allah ka aiko a cikinsu su iyalan gidana, rasulan ka aiko da wani manzo minhum daga cikinsu. Wannan shine addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi, kuma Allah ya amsa ya aiko Annabi Muhammadu a cikin zuri'arsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wannan annabi da za ka aiko ya zama ya tulu alaihim ayatika, ya dinga karanta musu ayoyinka, shine Alƙur'ani. Allah ya karɓa addu'arsa. Wa yu'allimuhumul kitaba, sannan ya dinga sanar da su littafi, wal hikimata, sanar da hikimomi na abin da Alƙur'anin ya ƙunsa, wanda mutane ba su gane ba, ba su fahimta ba, sai ya musu bayani filla filla, dalla dalla don su gane, shine hadisan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa yuzakkihim, sannan wannan annabi da zaka aiko ya zama yana tsarkake su daga shirka. Kuma Annabi Muhammad ya isar da wannan sako, kuma Allah ya amsa addu'a ya tsarkake mu daga shirka. Yace innaka antal azizul Hakim, lalle Allah kai mabuwayi ne, sannan Allah kai mai hikima ne a cikin dukkan halittarka, a cikin dukkanin wato halittarka gaba ɗaya. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa wannan addu'a, Allah ya aiko Annabi Muhammadu daga cikin zuriya Annabi Ibrahim, kuma yana karanta musu Alƙur'ani, yana tsarkake su, yana musu wa'azi, yana sanar da su hukunce-hukuncen Allah da abin da Allah yake so a yi. Allah ce wa man yarghabu an millati Ibrahima, Allah yana gaya wa Yahudawa, yana gaya wa Nasarawa, yana gaya wa mushrikan Makka, wa man yarghabu an millati Ibrahima, ai babu wani wanda zai kyamaci wato hanya ta Annabi Ibrahim ya batta, illa man safiha nafsahu, sai wanda ya wawantar da kansa, wanda ya zama jahili, ya jahiltar da kansa, sannan ya jahilci lamarin Allah. Allah ce wala qad istafainahu fid dunya, Hakika mun zaɓe shi wato a duniya da manzanci, sannan mun zaɓe shi shine Khalilur Rahman, wa innahu fil akhirati, kuma shi Annabi Ibrahim a lahira lamina salihin, lalle yana cikin bayin Allah salihai, mutanen kirki wanda Allah yake daga darajarsu. Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka mu ma ka daga darajar mu, Allah ka sa mu a cikin salihan bayinka. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: iza qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Wa awsa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Allah ya ci gaba da cewa ka gaya musu ya manzon Allah, ka tunasar da su, iza qala lahu rabbuhu aslim, yayin da ubangijinsa yake gaya masa cewa aslim, ma'ana ka miƙa wuya. Wannan wato kaman tahsilul hasil ne. Annabi Ibrahim dama ya miƙa wuya zuwa ga Allah. Sannan Annabi Ibrahim dama yana kan addinin Allah. Amma a nan Allah yana gaya mishi cewa ka tsarkake addininka kuma ka dawwama a cikin addininka, kada ka ja da baya. Ma'ana dukkanin wata barazana da kafirai za su yi maka da duk wani abu da za a yi maka, to ka dawwama akan addininka. Qala, Annabi Ibrahim sai ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya na ga ubangijin talikai. Sai Allah ya ci gaba ya ce wa ausa biha Ibrahim, a wata ƙira'a wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub. Sai Annabi Ibrahim ya yi wasiya da wannan addini nashi na Allah, da Allah ya ce mishi aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. To wannan addinin da Annabi Ibrahim yake kai, sai ya wasiya ga ‘'ya'yansa. Suwa ‘'ya'yansa? Shine Allah ya ce wato banihi wa Yaqub, ‘'ya'yansa da kuma annabi Yaquba. Ma'ana da ‘'ya'yan nan nasa guda biyu, Ishaqa da kuma Isma'il da kuma Yaqubu, shi ma sai Allah ya sa shi a cikin ‘'ya'yansa, amma jikansa ne. Qala, Annabi Ibrahim ya ce ya baniya, ya ku ‘'ya'yana, inna Allah hastafa lakum ad-dina, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi addini na musulunci a gare ku, fala tamutunna, kada ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimuna, sai kuna ma wato musulmi masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Wannan yana musu wasiya ne akan kada su kuskura su bar addinin musulunci, yana musu wasiya akan su tabbata akan addini har zuwa mutuwarsu. A nan ya kamata mu kula, Annabi Ibrahim ya yi addu'a, Allah kuma ya karɓa addu'arsa, amma duk da addu'ar da ya yi kuma sai yake yin aiki, ma'ana ya tara 'ya'yansa kuma yake musu wa'azi, yake musu nasiha. Wannan yana nuna mana cewa dan kai mutumin kirki ne, ko dan kai kana kan hanya ta ƙwarai, to kada ka ce za ka saki 'ya'yanka sakaka, sai ka tsaya da addu'a a kansu. Na biyu, bayan ka tsaya da addu'a a kansu, kada kuma ka ce iya addu'a nan za ka yi kuma ka sa musu ido kowa abin da ya ga dama. A'a, sai kuma ka tsaya tsayin daka ka ɗora su akan abin da kake so su hau kai.
Amma shari'a kuma ta Allah ce. Saboda da yawa mutane suna yin kuskure, sai mutum saboda takama shi mutumin kirki ne sai ya watsar da 'ya'yan shi. Ƙarshe shi kuma 'ya'ya in suka je suka samu wani a hanya sai su karɓi addininsa ko su karɓi ra'ayinsa sai su rabu da naka. Da haka addu'a aba ce mai kyau, amma wajibi ne kuma a tsaya tsayin daka, kuma a tsaya a ɗora 'ya'ya akan turba ta alkhairi, turba ta Allah, turba ta manzon Allah, kamar yadda muka ga annabin Allah Ibrahimu abin da yake yi kenan. Aya ta gaba kuma ta sauka ne lokacin da Yahudawa suke gaya wa manzon Allah, suke cewa shin baka sani ba ne ya manzon Allah, annabi Yaquba lokacin da zai rasu ya yi wasiya ga 'ya'yansa akan cewa su tsaya akan addinin Yahudanci, suke gaya wa annabi Muhammadu. To kun san manzo Allah sallama duk lokacin da aka yi mishi tambaya ko lokacin da aka kawo mishi wani abu da ake buƙatar ƙarin haske saboda isarsa a gurin Allah, saboda shi ɗan gatan Allah ne, annabi sai ya shiru. Da ya yi shiru Allah shi yake bada amsa. To sai Allah ya ce am kuntum shuhada'a iz hadara Yaquba da maut. Ko Yahudawa da kuke magana cewa annabi Yaqubu ya yi wa ‘'ya'yansa wasiya akan su tsaya akan addinin Yahudanci, shin kuna halarta ne a lokacin da annabi Yaqubu mutuwa ta zo mishi? Iza qala li banihi, lokacin da yake faɗa ga ‘'ya'yansa yake cewa mata abuduna min ba'adi, me za ku bauta wa bayan na koma ga Allah? Qalu, sai ‘'ya'yansa suka ce na abudu ilahaka, za mu bauta wa ubangijinka, wa ilaha aba'ika, ubangijin iyayenka Ibrahimu, annabi Ibrahim, wa Isma'il da annabi Isma'il, wa Ishaqa da annabi Isma'il da annabi Ishaqa. Wannan shine abin da ya faru lokacin da annabi Yaqubu ya zo mutuwa. Idan ba ku sani ba to yanzu gashi na gaya muku. Domin dama shi addinin musulunci Alƙur'ani yana kawo labarai na gaibu wanda wato yake gigita da hankali. Saboda haka wannan shine abin da annabi Yaqub ya tambayi ‘ya'yansa kuma suka tabbatar mishi za su yi addinin iyayensa annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaq, wanda kuma shine addinin musulunci. Wani addini ne wa suka bautawa? Sai Allah ya ce ilahan wahidan, sarki Allah makaɗaici guda ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, sannan mu kuma zuwa gare shi ne muke miƙa wuya, ba za mu bauta wa kowa ba sai shi Allah tabaraka wa ta'ala. Na haka daga nan sai Yahudawa suka gane annabi Ibrahim, annabi Muhammadu ya san abin da ya faru da wasiyar da annabi Yaquba yayi, ba kamar yadda suke faɗa cewa ya wa ‘'ya'yan shi wasiya su bi Yahudanci ba. Bai musu wani wannan wasiyar ba. Wasiyar da ya musu shine ya tambaye su me za su bauta wa bayan shi. Suka ce ai addinin ka da kai shi za mu yi, za mu bauta wa ubangijinka, ubangijin mahaifinka da kakanninka, suna annabi Ibrahim, annabi Ismail da annabi Ishaq, kuma gare shi za mu miƙa wuya. Allah ya tabbatar da mu ma akan haka. Barkan manzon Allah. Na'am.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. الله تبارك وتعالى يتي تلك أمة قد خلت لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Ya ku masu imani, kowa ya ji da kansa, kowa ya kula da kansa. Wanda ya bata ba zai cutar da ku ba idan ku kun shiru. Naka kada ka shagala kana ɓatanci ga waɗansu wanda suka wuce. Shi yasa zamanin da aka dinga faɗa tsakanin sahabbai a junansu, zamanin khilafar Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, da zamanin da Mu'awiya ya karɓi shugabanci, aka ta samun kashe-kashe da rigingimu tsakanin sahabbai da kuma wasu daga cikin tabi'ai. To bayan duk wannan rikicin ya wuce, tabi'ai sun zo an shimfiɗa musulunci, an ci gaba da harkoki, sai wani daga cikin wato mutane zai samu wani babban tabi'i yake tambaye shi cewa me za ka faɗa dangane da rikici da ya faru tsakanin Mu'awiya da Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu? Yana so ya faɗi wasu kalmomi marasa kyau akan ɗaya daga cikinsu. Sai ya ce mishi da Allah ya so ya sa ni a cikin rigimarsu, da sai ya halicce ni a zamaninsu a yi rigimar da ni. Amma da Allah bai so ya sa ni a cikin rigimarsu ba, sai bai halicce ni a zamaninsu ba. Da haka ba zan sa kaina a cikin rigimarsu ba. Sai ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Da haka mu ma da za mu gane, da za mu yi dabara, da za mu yi hikima, duk wanda ya kama suka akan wani bawan Allah na kware da ya rasu ko akan sahabban manzon Allah, sai ya gaya mushi wannan ayar. Ka ce tilka ummatun qad khalat, mutane sun riga sun tafi, laha ma kasabat, kowa aikin shi Allah zai saka mishi da shi, kai ma abin da kai Allah zai saka maka. Allah kuma zai tambaye ka akan abin da wa'insu suka yi ba. Kagan kai haka shikenan ka huta, ba za ka zagi sahabi ba, ba za ka zagi wani waliyi ba, sai ka ji da kanka kai ya za ka yi ka tsira a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa qalu, suna faɗa su Yahudawa da kuma Nasara, suna cewa kunu hudan aw nasara. Wannan wata ƙabila ne daga cikin Yahudawa da kuma Nasaran Najarana suke gaya wa musulmi wai ku zama Yahudawa, in ji Yahudawa. Nasarawa suka ce ku zama Kiristoci, in ji Nasara. In kuka yi haka ta hatadu, za ku shiryatu, za ku zama ‘yan aljanna, Allah zai karɓi addininku. Kul, sai Allah ya ce ka gaya musu ya manzan Allah, ka ba su amsa, millata Ibrahim hanifa, aini ina nan akan wato addinin Annabi Ibrahim wanda yake ya karkace daga addinin Yahudanci, daga addinin Nasaranci. Wa ma kana minal mushrikin, sannan kuma shi ba mushriki ba ne irin yadda mushrikan Makka suke bautar gumaka. Qulu, sai ce ku gaya musu ko muminai, ku gaya wa Yahudawan da suke cewa wai ku zama Yahudawa ko Nasara, to ku gaya musu, ku ce musu amanna billahi, mu ɗin nan mun yi imani da Allah ne, wa ma unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar a gare mu ne daga Alqur'ani, wa ma unzila ila Ibrahim, sannan mun yi imani da abin da aka saukar ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim an saukar mashi da littattafai har guda 10, shi ake ta suhufi Ibrahim wa Musa. Duk cikin annabawa shine aka saukar littattafai har guda 10. Misali kamar da aka sauka da manzon Allah Alqur'ani, aka sauka da Annabi Isa a Injila, Annabi Musa a Taura, to Annabi Ibrahim littattafai 10 aka saukar mashi da shi. Amma duka wannan littattafai gaba ɗaya guda 10, da wanda aka saukarwa da Zabura Annabi Dawuda, da Injila, da sauran littattafai guda 114, dukkan su gaba ɗaya Allah ya dunkule su ya sa su a cikin Alƙur'ani. In ka karanta Alƙur'ani to duka ladan waɗannan littattafai gaba ɗaya Allah zai baka saboda matsayin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan duk abin da ka sani na alkhairi da Allah ya ambata a cikin littattafan annabawa gaba ɗaya, Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. Babban abin da Allah ya yi kuma a cikin Alƙur'ani saboda gata da ya mana, abubuwa na takalif masu nauyi masu wahala, sai Allah ya sassauta su, ya cire su, ya cire su, bai sa su a cikin Alƙur'ani ba. Irin shari'o'in baya wanda idan mutum ya yi zina da ya fito za a ga a fuskar shi an rubuta mazinaci, in mutum ya sata da ya fito za a ce wannan ɓarawo ne.
Ba rufin ba, wato kowa asirin shi a tone. To duk sai Allah ya goge wannan, sai ya ban mu muke cin alfarma Annabi Muhammadu Sai Allah ya ce ya manzan Allah da sahabbai, ku gaya masa mun imani da Alqur'ani, mun imani da abin da aka sauga Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaqa da Yaqub wal asbat, da kuma jikokin Annabi Ibrahim, ma'ana su ne ‘'ya'yan Annabi Yaqub, wa ma utiya Musa wa Isa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Musa a Taura da abin da aka saukar wa Annabi Isa Injila. Wa ma utiya nabiyuna min rabbihim. Kai mun yi imani ma da duk abin da aka ba wa annabawa daga ubangijinsu na daga littafai da ayoyi. Allah ce la nufarriqu baina ahadin minhum, ku gaya musu mu ba ma rarrabe wani tsakaninsu, ba ma yin suka ga kowane annabi daga cikin annabawa, dukkan su mun imani da su, mun yarda da su. Wa nahnu lahu muslimun, sannan mu kuma masu miƙa wuya ne, masu sallamawa ne, mu musulmi ne wato ainihin ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba kaman ku Yahudawa ba da kuke suka ga wasu annabawan Allah, ko kuma Nasara kuma kuna suka ga Annabi Muhammad da wasu annabawan Allah. To mu ba ma suka ga kowane annabi, mun imani da shi. Kuma a tsari na addinin Musulunci yana daga cikin sharaɗin imani sai ka yi imani da annabawa gaba ɗaya. Da za ka ce ka yi imani da Annabi Muhammadu amma ba ka yi imani da Annabi Isa ba, to imaninka bai cika ba, baka zama cikakken musulmi ba. Dole sai ka imani da annabawa gaba ɗaya, sai ka imani da littafansa. Shi yasa lokacin da Jibril ya zo gurin manzo Allah yake ce mishi menene musulunci, sai ce musulunci shine ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka je aikin haji, ka yi azumin watan Ramadan. Da ya ce mishi menene imani, sai ce an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan abun guda shida in baka imani da su gaba ɗaya ba, to imanin ka bai cika ba. Dole sai ka imani da annabawan Allah dukansu, sai ka imani da littafan da Allah ya saukar gaba ɗaya, sai ka yi imani da wato ainihin ƙaddara alkhairi da sharri. To da yawa a alkhairi da sharri ana ake barin mutane a baya. Wani idan daɗi ya zo zai ji daɗi, zai ga cewa wani abin daga Allah ne, amma in kaddara ta zo mara kyau kuma sai kuma ya ringa kaucewa, kuma sai ya tafi yana tunanin wani abu daban. Wani ma sai ya bar Allah, ya bar manzon Allah. To daga cikin sharaɗin imani sai mutum ya cika wannan sharaɗa guda shida. Allah tabbatar da masu imani. Sai Allah ya ce ni
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. ولتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan Yahudawa da Nasara sun yi imani da misalin abin da kuka yi imani da shi, na cewa kun yi imani da annabawa da manzanni da littattafai da abin da aka saukar a gare su, idan su ma sun yi irin wannan imanin, faqad ihtadaw, hakika su ma sun shirya, sun bi addinin da Allah yake so. Wa in tawallau, idan suka juya baya suka bar imani irin imaninku da manzon Allah, fa inna ma hum fi shiqaq, to haƙiƙa su ɗin nan suna cikin saɓani, wato sun rabu tsakanin su da ku, su daban ku daban.
Allah ce fasa yakfikahumullah, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala zai isan maka da sharrin su. Wa huwa samiul alim, Allah mai ji ne da dukkanin zantutukan da suke na kulle-kulle da suke a kanka. Al'alimu, Allah kuma masani ne da halayensu da irin abubuwan da suke shiryawa. Allah kuma ya isa wa manzon Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ba manzon Allah nasara a kansu, wanda yaƙi ya ɓarke tsakanin manzon Allah da su, aka kashe ƙabilun nan na Bani Qurayza gaba ɗaya, aka kore su daga Madina. Sannan aka kore Banin Nadir, su ma Yahudawa ne, wasu da gaske kuma aka sa musu jizya, ma'ana sai su ringa biyan fansa. Kaga Allah ya isa wa manzon Allah sharrin su. Allah ya ce sibghatallah, wannan farini ne na Allah, addinin Allah ne, Allah ya rina mu da shi mu musulmi. Wa man ahsanu minallahi sibga, waye ya fi Allah iya rini? Kamar yanzu ka ɗauki kaya ne baƙaƙe ko kuma farare kamar da su baƙaƙe ko kamar da su jajaye. To Allah Tabaraka wa ta'ala shine kaɗai yake iya mai da kafiri ya zama mumini. To idan kafiri ya zama mumini, to Allah ya rina shi kenan. To shi sa ba wani wanda yake iya rini irin rini na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa nahnu lahu abidun, mu ɗin nan gare shi muke bauta, in ji wato ainihin Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya wa muminai. Yahudawa sun faɗa ga musulmai suna cewa ai mu ne farkon wanda muka fara karɓar littafi daga Allah, sannan alƙiblar mu ita ce alƙibla ta farko, sannan babu annabawa a cikin Larabawa. Saboda haka da a ce Annabi Muhammadu annabin Allah ne, da zai zama ba Yahude ne, ba zai zama a cikin Larabawa ba. Sai Allah ya ce ka gaya musu ya manzan Allah, atu hajjuna na fillahi, shin kuna mana jayayya, kuna mana husuma ne a cikin lamarin Allah? Domin Allah fa shi yake zaɓar annabi wanda ya ga dama. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, Allah shine ubangijin mu kuma shine Ubangijinku. Wala na a'maluna, ayyukanmu da muke yi namu ne, Allah zai mana sakayya da shi. Wala kumu a'malukum, sannan ayyukanku kuma Allah zai muku sakayya da shi. Wa nahnu lahu mukhlisun, sannan mu kuma wato muna tsarkake addini zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato Yahudawa suna wa musulmi gani gani, wai suna gaya musu cewa babu yanda za a yi a ce Annabi Muhammadu.